To jama'a, assalamu alaikum. Kamar kowane lokaci dai, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano, ko in ce kakakin na 'yan sandan jihar Kano. A wannan lokaci na ce bara dai dan hau live, ina ofis wajen aiki, na ce ya kamata mu gana da 'yan comment section saboda irin gagarumar shawarwari da kuke bayarwa da gudunmawa da kuke bayarwa. Duk da yake cewa akwai jawabin fa da na yi, 'yan wannan kafa ta Facebook har yanzu ba mu samu ko mutum ɗaya da ya kukan kura ya kawo mana masu laifi ba. To tabbas alhamdulillahi, dole mu ƙara godiya ga malamanmu na jihar Kano. Ana addu'o'i na zaman lafiya, kuma waɗannan addu'o'in suna taimakawa sosai, domin gaskiya ana samun nasarori akan abin da ya shafi magance duk wasu matsaloli na tsaro. Zan ce idan ka duba jihar Kano, sai dai mu gode Allah subhanahu wataala, domin ko gaskiya muna cikin nasara, muna cikin kwanciyar hankali na abin da ya shafi tsaro. Duk da yake cewa akwai abu ɗaya biyu da ya kamata a ce mun kula da su an magance su. Muna da ƙananan hukumomi guda 44. A waɗannan ƙananan hukumomin, inda muke da matsaloli a cikinsu, misali na wannan matsala na kwacen waya, faɗan daba, a ƙananan hukumomi ne na cikin gari, wanda a cikin 44 ka cire 36 da suke wajen gari, guda takwas ne a cikin ƙwaryar birni, wanda kuma a cikin takwas ɗin nan ba ko ina ne ake samun irin waɗannan matsaloli ba. To alhamdulillah, tun wannan aiki da aka fara, wanda al'umma suka gane fa cewa abin da ya shafi tsaro ba fa na 'yan sanda ne su kaɗai ba, ba na jami'an tsaro ba, na al'umma ne gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro. Abin da ya ba mu mamaki shine tun da muka ce al'umma fa ba fa zama za a yi ba, a fito a taimaka, gaskiya sai nasarori muke samu. A yau ɗin nan, wato yau ranar 9 ga wata, idan kuka ga masu kwacen wayar da aka je aka farauto su, to kai kanka kana gani ma ka san kawai a cikin ikon Allah da yardar Allah abin ya zo ƙarshe ne. To a wani abu a dole mu muku godiya al'ummar jihar Kano na wannan gudunmawa da ake ba mu, na kuma addu'o'i da ake da zaman lafiya. Duk inda aka ce babu zaman lafiya, to za ku ga cewa ba a fiye samun ci gaba ba. Ci gaba yana karuwa ne da zaman lafiya. Alhamdulillah, jihar Kano shakundum ita ce babbar jiha a Najeriya da Arewa, wanda kuma komai daga nan ake ɗauka. Ya kamata duk abin da ake gani a jihar Kano ya zamto a kwaikwaye shi. To musamman waɗannan matsaloli da muke samu, za mu cewa sun zama tarihi yanzu. Nan gaba sai dai a ce da ba nan samu wasu matsaloli na harkar da ba, yanzu babu su. Abin da ya sa wannan matsalolin da suka ba da wuyar magance su, saboda mutane gaskiya ba su tsaya sun ba da gudunmawar da ya kamata ba. Iyaye ba ruwansu, sai ga mahaifi ɗansa yana laifi, to in ya je ɗauko kayan laifin ya kawo gida ma sai ya karɓa. Kaga ba abu ne mai kyau ba. Amma yanzu da kowa fai gane cewa in abun nan ya ci gaba za a samu matsala, abin yadda ka san ma me cikin kankanin lokaci gashi sai magance shi ake. Yan sandan mu na anti-daba da suka shiga wani aiki, in kaga abubuwan da ake kamawa sai kai mamaki. Abin in akwai alamun abu ya zo ƙarshe za a gani. Yanzu misali akwai wani jibgege da muka kama, ko in ce al'umma suka kama suka miƙo mana shi. Bayan mun kama shi, irin ta'asar da wannan mutanen suka yi a jihar Kano ya yi yawa, sun daɗe suna yi, wanda kuma iya tim ɗinsu akwai tim ɗaya biyu, suna da tim guda tara da suke fita da shi. Ba wannan tim ɗaya ne aka kama, tim tara, wanda wasu dama suna ganin bidiyon babba a cikinsu sun ware sun bar garin, wasu kuma sun zo hannu. To gaskiya ana samun nasarori. To dama na tsaya ne don ne muku godiya na haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci, musamman al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wasu fa da ƙarfinsu suke. To yan comment section kuma ba zan bar ku a baya ba, dole ba ku shawara, saboda ni ku na fuskanci maimakon ku yi kukan kura ku kawo mana rahotanni na sirri da za su taimake mu, sai dai ku yi ku sai dai ba ku hana idan ku bacci kawai ku zo online haka kawai, sai dare ya raba an je an yi ta bacci da safe, sai dare ya raba. Tun daga yanzu kuka hau online ba kwa sauka sai an raba dare. Lokacin da ya kamata a ce kun gano wani abu, nambobin wayannan da nake ta bayarwa kuna ta sa su, mutane suna gani suna amfana. Sannan ku matsayin ku na matasa ana ba da gudunmawa, abin da ya kamata ku yi mana kenan. Da ana yin kukan kura a comment section da kuma mun turo muku, ya kamata ku dage ku gane abin da ya kamata ana yi. To alhamdulillah, muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci, musamman ayyuka na tsaro, shawarwari, jan hankalin mutane da muke, kuna ƙoƙari wurin ganin cewa kun yi sharing, kuma kun ɗauko kun yi bayanai don ganin cewa an taimaki tsaro gaba ɗaya. Daga abubuwan da muka fara gani, daga nasarar da muka ga an fara samu, to tabbas dole mu ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wataala, domin wannan abu da aka yi, kar ku ɗauka cewa wani wayo ne na jami'an tsaro, wani iyawa ne, wani kukan kura ne, babu. Addu'o'in da al'umma suke gaskiya suna taimakawa.
Sannan kuma haɗin kai da ake bayarwa shi ma yana tasiri 100%. Nan gaba muka ci gaba da wannan aiki haka, zai wahala yau wayarka ko ɗaukowa wayarka kai ka ajiye, to za ga zai wahala ma a ce in dai an ci gaba da irin waɗannan abu wani zai ɗauka. Saboda in ya ɗauka ma zai zo hannu. Idan ka ɗauka za ka da ita, in ka ce za ka yi amfani da ita za a kama ka, in ka ce za ka siyar, su ma masu siyan yanzu sun gane. To alhamdulillah, wannan gudunmawa da haɗin kai da al'umma suka ɗauko suna bayarwa zai taimake mu sosai a jihar Kano, ya zamto a ce sauran jihohi za su ci gaba da kwaikwayar abin da al'ummar jihar Kano suke ta fuskar tsaro. Akwai babban nasara da muke samu wanda kuma ya kamata duk ɗan jihar Kano ya alfahari da wannan nasarar da ake samu din, shine haɗa kai tsakanin jami'an tsaro da al'umma ana aiki. Tabbas mun samu kyakkyawan haɗin kai daga rahotanni da muke samu daga baturan 'yan sanda, za ku ga cewa ana samun nasara. Mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya kawo dabarun aiki da dama na ganin cewa an tsaftace aikin tsaro na 'yan sanda a jihar Kano. To alhamdulillah, wannan ba zai samu ba sai da gudunmawar ku, sai kuma da haɗin kanku. In kuka ci gaba da bamu gudunmawa da haɗin kai, insha Allah za a kai ga nasara. To yanzu abin da zan nema a wurin ku shine, na san kuna da shawarwari da za ku bamu na ya za a ci gaba da inganta tsaro a jihar Kano. To ba shiru za a yi ba. Ofis ɗin nan namu ƙofa a buɗe take. Duk lokacin da mutum yake so zai iya zuwa, alhamdulillah, mu zauna da shi, duk shawaran da ya kamata a ce ya bayar, ya bayar. Nan ma kafar da muke amfani da ita, za ka ga cewa kafa ce da za a iya taimakawa da yaɗa rahotanni da abubuwa da yawa. Wani yana ta wani fensho ma yake tambaya na. To sannan wani jan hankali da za mu yi wa al'umma shine, a taƙaice zan ƙara bayani a taƙaice akan abin da ya shafi aikin ɗan sanda. Aikin nan fa da kuke gani na tsaro na 'yan sanda ba fa irin na da ba ne tun na iyaye da kakannu ba, abu ya canja gaskiya. Irin tsarin gudanar da aikin ɗan sanda da ake a 1990 da tun kafin a sami 'yancin kai, sannan lokacin da ake sa gajeren wando ɗin nan, bayan an sami 'yancin kai da tun daga ka ɗauki tun daga 1960 an sami 'yancin kai, 1970, 1980, 1990, 2000, 2010, 2020 da wannan lokacin da muke ciki, za ku ga cewa a tsarin tsaro yana canjawa. Kowane lokaci ana samun nasarori, ana samun canje-canje. Yadda ake aikin da gaskiya yanzu aiki ne da yake ake buƙatar mutanen kirki su shiga, mutane na gari wanda in sun shiga kishin al'umma da aikin ne a gabansu. Shi yasa alhamdulillah duk lokacin da ake ci gaba da aikin ɗaukar ma'aikata 'yan sanda, akan tsaya a tantance kuma a yi abin da ya kamata insha Allah na ganin cewa an ɗauki wa'anda ya kamata. To muna godiya da haɗin kai da kuke bamu a kowane lokaci, kuma insha Allah shawarwari da kuke bamu, aiki da muke yi, za mu ci gaba da zage dantse na ganin cewa da yardar Allah an ci gaba da samun tsaro a jihar Kano baki ɗaya. Police station da 'yan sanda ba abokanan gaban ku ba ne, 'yan uwanku ne. To ya kamata a ce duk in an gansu a zauna lafiya. Duk wanda kuma kuka ga yana yin ba daidai ba, babu wanda aka aika aka ce cuci mutum, ba wanda aka aika aka ce tare ka akan titi ya karɓi kuɗinka, ba wanda aka sa shi a doka ko a aikin ɗan sanda aka ce ka je police station sai ka biya kuɗin beli, babu. Babu wanda aka ce in mutum ya zo ka tsawatar masa ka ci, babu. Aikin ɗan sanda aiki ne mai kyau, aiki ne mai tsari, yana ɗaya daga cikin ayyukan da za ka shiga ka ji daɗi a rayuwarka. Lokacin da kake gudanar da aikin, in kana yin abu mai kyau, kai kanka ka sani za ka ji daɗi tun a nan duniya bare kuma a je can. To alhamdulillah, shawarar da muke baku shine a ci gaba da shiga aikin tsaro na 'yan sanda maza da mata don ganin cewa an taimaki al'umma. Babu aikin da ya fi sauƙin taimakon al'umma a wannan rayuwar da ya fi aikin jami'an tsaro. Amma fa idan har aka tsaya aka yi aikin nan da gaskiya, aka yi aikin nan da riƙon amana, aka yi aikin nan da ya kamata yadda doka ta faɗa aka ce a yi. To in aka ce an muku ba daidai fa, muna samun rahotanni wasu lokuta na yadda wasu jami'an suke yin ba daidai ba. To ka gani yanzu ina wannan interview wani ya dage ni wai ina Jibgege, ina Jibgege. Jibgege ai alƙali ya ba mu umarnin ya ce mu ci gaba da naɗa Jibgege har sai mun yi wani binciken da muke ci gaba da yi, kuma ana ta samun nasara a binciken Jibgege. Kuma wannan Jibgege fa kun san da yake Jibgege ne, ban sani ba, bai fa baya ɓoye komai fa, kawai shi kawai komai gaba kawai faɗa yake. Duk abu aika aikar da ya wajen mutane sama da 20 da suka zo duk ya gane sai ya ce ƙwarai ko wannan ni na sace, wannan ni na daga, mu muka daga makami muka ƙwace, wacce ita na je gidansu zance. To in dai magana Jibgege ne, ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike a Jibgege. Alhamdulillah, mai girma kwamishinan 'yan sanda kuma zai gana da shi kansa mai girma a honorable kwamishina na shari'a na wannan jiha, Don ganin cewa duk waɗanda ake kama wannan za a yi bibiya a ɗauki matakin da ya kamata don magance waɗannan abubuwa. To a wannan kenan. Na koma baya dai, na ga ana ta sa jibgege, ni ban san me jibgege ɗin nan ya muku ba, ya riga ya zo hannu kun kamo shi, ai kun yi ƙoƙari. Amma ba yan comment section ba, al'umman Ƙofar Ruwa, mun gode. A bayan wannan kuma, duk lokacin da aka ce jami'in mu yayi muku ba daidai ba, ba fa shiru za ku yi ba. Kar ka bari haka kawai wani ya cuce ka kai shiru. Mun ba da shawarar nan, so muke mu ga an magance in akwai irin waɗannan, sai ku sanar. In kuka sanar, ku zo hannun ku sanar ko wane ne za a nemo shi, aka bincika, duk hakinka da aka cutar da kai za a mayar maka, kuma a ɗauki matakin da ya kamata don kiyaye gaba. So kun ga aiki ne kamar yadda ake kukan kuran nan a magance laifuka, tattara bayanan sirri, ba da rahoton 'yan sanda, karɓar lambobin 'yan sanda don ganin cewa an akwai wani abu an sanar. Police station da suke unguwar ku, je ku gana da DPO, ku je ku zauna da shi, inda shawara ku bashi a can. Alhamdulillah, abin da ake so kenan. To in muku ba daidai ba, kar ku shiru. Abin da ya kamata ku yi shine ku sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusan. Matakin ɗan sanda ne muku, ku samu DPO sa. Idan kuma rahoto ne na cin hanci, cin rashawa, cin mutunci, yin ba daidai ba yadda gudanar da aiki, kai tsaye ku zo nan. In kun zo hedikwatar 'yan sanda, shi mai girma kwamishinan 'yan sanda ƙofar sa buɗe take. Muna da ofisoshi na musamman da ake karɓar ƙorafe-ƙorafe kan 'yan sanda, wanda a comment section ni ma zan shiga, ni ma yau zan shiga comment section, zan zo zan rubuta muku lambobinmu na emergency na neman taimako na gaggawa. Sannan kuma zan tura muku, zan sa muku lambobi na shigar da ƙorafi in 'yan sanda sun muku ba daidai ba. Amma fa ku sani, babu yadda za mu samu nasara sai kuma mu haɗin kai. Aikin nan na tsaro mu kaɗai ba za mu iya ba. Mu nawa ne ma gaba ɗaya? Ma ka ɗauko al'ummar jihar Kano a ce duk kuma ku zama 'yan sanda. Yau ka gan ka ɗauki al'ummar jihar Kano miliyoyi sama da miliyan 20, a ce kowa ya zama ɗan sanda. To kada fa in ce a zama, ka san yan comment section nan wani sa'in sai ka kasa gane abin da za ka sa daban. Ina ce ku zama 'yan sanda, ba ina nufin daga gobe da safe kawai mutum ya kama hanyar kasuwa ya je ya so uniform baki ko irin na jikin nan nawa blue, ya ce ai PRO ya ce duk mun zama 'yan sanda, ka je ka nufi tela ram zami da kai ba. Ta abin da muke nufi ka zama ɗan sanda shine a zamto ana sa ido na tsaro. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, a sanar da hukuma. Sannan kuma ana kula da tsaron gidanka, ka kula da tsaron kanka, ka kula da tsaron abin hawanka, sannan ku kula da tsaron yankinku. Idan ba ku da 'yan bijilanti na unguwa, matasa na unguwa, a zo a kafa kwamitoci na tsaro yadda wasu unguwannin suna nan lafiya lau, ba kai zaka ce za ka shiga kai wani kwacen waya ma, ai kafin ma kankace kwabo za su yi ram da kai, su yi kukan kura, su tattaro ka. Sauran unguwannin da babu irin wannan tsare-tsare ya kamata a sa. Kada ku bari ɓata gari suna ɓata muku unguwa ku shiru. Dan wane da dan wane an san suna sai da ƙwaya, an san suna harkar daba da ƙwace. Abun kunya ne mu je ka ji an ce wai an kama dan kwacen waya unguwa, wai a ga dan gidan wane ne. Abun kunya ne. Kar a bari. Da kanku ya kamata a ce kun tada wato kwamitocin da ya kamata, kuma kuna zama da 'yan sanda, ya zanto kawai aikin tsaron kun shiga cikin sa dumu-dumu domin kar a bar ku a baya. Idan muka yi haka, za ka ga cewa an ci gaba da samun nasarori, wanda kuma da yardar Allah hakan zai sa ka ga ana ci gaba, ana samun abin yi mai ko ana samun aikata laifuka ɗin. Waɗannan laifukan da ake aikata, alhamdulillah, raguwa suke sosai yanzu. Kuma wannan, musamman wannan issue na daba da kwacen waya, za ka ga cewa nasarorin da ake samu alamu ne fa na abin nan ma gaba ɗaya ya zo ƙarshe. To idan da wayannan suke, idan akwai wayanda suke wannan, shawaran da zamu bayar shine, in akwai irin wayanda suke wannan abin, muna da shawara da zamu baku. Shawarar da zamu baku shine ku daina. Na san dai a comment section, Allah ya dawo, duk wanda yake ganin wannan ma ba yi yake ba. Yawancin kannanku da yayu da suke an san su, a ba da shawara. Duk wanda ya fito yana gaya masa fa wallahi yanzu kukan kura ake, in ba so kake kai ma yawwa yawwa jikinka ya gaya maka baka yanzu haka ka ji ka a gidan ɗankan da baka daina. To muka ɗauko wannan tsarin na tsaro, muka nuna damuwar mu akai, to insha Allahu za ka ga an samu nasara. Abubuwan da suka zama matsala a tsaro, za ka ga da mutane su ba halin ko in kula. Da fa abin da ake fa, idan mutum ya saci waya fa, mutum yana tafiya da babur yana ganin ɓarawon waya kawai sai ya ɗauke shi ya ruga da shi ya tsira da shi, ko kayan wani ya sata. Ko ka ga mutum an biyo ɓarawo ya shiga gidanka, sai ka ce a tambaye ka ya shawo kwana da Allah, kaga wannan ai ban gan shi ba, kuma ya shiga gida kuma ka sani. To ya kamata mu gane cewa bai kamata mu ɓoye laifi ba. Duk inda muka san ana yi ba daidai ba, to ya kamata a ce abin da ya kamata a yi, A yi ƙoƙari a sanar da hukuma, a ɗau matakin da ya kamata. Idan muna ɓoye laifin, wata ran kanmu zai zo. Yau idan ya faru akan wani ba kanka ba, to wata ran zai faru akan ka ko wani naka. To amma idan muka dage muka ga cewa hakan yayi, to za ga cewa an magance wannan abubuwa. To alhamdulillah, tabbas wannan nasara da muke samu, musamman na magance daba da kwacen waya, gaskiya ana samun nasarori. Kar matasa su yadda amfani da su wajen a ga suna ɗaukar makami, ta'amali da miyagun ƙwayoyi don wato burin wani ya cika. Kar a yadda. Iyaye a ƙara sa ido da addu'o'i, sannan kuma a kula da abokanai. ‘Ya'yanka in suna da abokanai kaga suna halin da ba shi ba ne, to gaskiya bai kamata a bari ba. Ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata domin ganin cewa an magance wannan abubuwa. Ga dai saƙonni da yayan labai an zo ana ƙoƙarin kisan kai. PSG ta kama Real Madrid. To kai bawan Allah, ai nan ba wani kukan kura na, tunda aka yi kukan kura akan Real Madrid kuma dama abu ne lokaci. Kai mutanen da suka ɗau Champion League kuma zaka ja da su, su ne fa gaba ɗaya zakarin. Yau ne da dai magana muke ta tsaro. To ga wani wai daga kasuwar Mil 12. Oh, ok, jihar Lagos. To muna godiya, alhamdulillah muna zaune lahiya lau ana ba wahala. Black. Wani yana tambaya na yanzu ina za a ci abinci, ka ji kai ana maganar tsaro yana tambaya ina za a ci abinci. To insha Allah Katsina Road mun ga sakonka, kuma insha Allah da area commander da DPO za su ji wannan saƙon. Wani yana wani tabarbarewar tsaro, wai a wannan magana duk ku daina ta da Allah, ba wannan magana. To wasu ana magana tsaro, kaga yan comment section nan fa, kai bara da aka ku yi haƙuri yan comment section da yawa ba ni fa tun na faɗi wata magana ba fa da wasa nake ba, mai wushirya na TikTok fa wallahi ya kamo mana dan kwacen waya wallahi. Amma yan Facebook comment section nan kaji wani ana fa maganar tsaro, wai yana maganar wai an ci bal huɗu, ana maganar ka ba da shawara nan mai kyau, kai kana ta wani magana an ci bal. Kyan kama a ɗauke ka kawai a kwamitin tsaro da unguwarku su baka kaya na bijilanti, ka riƙe gora ka zama irin dan kato da goran nan. Ka ji kai wai na ji daɗi ka dawo daga kai bawan Allah. Yawwa, wani ya ce da Allah in gaya muku a daina ɗaukar doka a hannu. Da Allah a daina ɗaukar doka a hannu. Abin da yasa za ku ji muna cewa a daina ɗaukar doka a hannu ba ma abu ne mai kyau ba. Idan muka duba alaƙa da tarbiyyar da muka samu da kuma ilimi na addini, za ka ga cewa duk abin da ya kai za ka ɗauki doka a hannu to ka kauce masa, ba abu ne mai kyau ba. Ba abu ne mai kyau ba, saboda gudun kar wanda ma bai ji bai gani ba a je a cutar da shi. Wani mai adai sau na ga ya ba da labari a comment section, ya ce Allah ya rufa masa asiri, an biyo wani ɓarawon waya ya nemi zai hau adai sahunsa. To kawai ya fita a guje yana gudu yana bin sa, amma bai samu ya hau bai gudu. Da ya hau wannan adai sahun nasa aka tare su su biyu, da adai sahun da ɓarawon da mai adai sahun da bai ji ba bai gani ba, za a iya illata shi. So saboda haka da Allah jan hankalinmu shine kada ana ɗaukar doka a hannu don gudun kar wanda bai ji bai gani ba ta shafe shi. Kai ba ma hakan ba, wani sa'in ɗaukar doka a hannu yana kawo matsala ga abin bincike. Sannan kuma a matsayinmu na al'ummar da muke ciki da aƙidar da muke ciki, yanzu misali duk inda aka ce a ƙarshe in ka je ka ɗau muguwar doka a hannu za ka kai ga kisan kai. In kai kisan kai jini ya zuba ba ƙaramin masifa ba ne, ba ma abu ne mai daɗi ba. Saboda in aka ce an fara kisa irin wannan ba ma abu ne mai daɗi ba. To shi yasa da in ga yadda al'umma suke yi irin tun duk kukan kuran nan da suke, mun ga ana kiyayewa kuma manya suna kula, in sun ga za a wuce gona da iri suna tsawatarwa. To da Allah haka ya kamata mu yi mu kiyaye. Wani abu ne in Allah ya da zaka ga alamun, ai dama mun ga alamu kuma kun gani alamu ne na ya zo ƙarshe. Duk wanda ya fito akwai alamun cewa duk wanda ya fito zai aikata laifi ma ba zai kai labari ba, ba zai samu nasara ba. Yadda jihar nan ake alfahari da ita, baƙi suna shigowa kullum, kasuwanci yana ƙara bunƙasa.
To babu abin da zai sa kasuwanci ya ci gaba da bunƙasa irin waɗannan matasan a samu sana'a, a samu aiki, sai an zauna lafiya. To yau in aka ce kuma ba a taimaki zaman lafiya ba, akwai matsala. To alhamdulillah, idan duk muka ba da duk gudunmawan da ya kamata na kowane ɓangare, sai ga ɓangaren gudanarwa na gwamnati ya tafi da kyau, ɓangaren kasuwanci ya tafi da kyau, ɓangaren tsaro ya tafi da kyau, komai ya tafi da kyau. To alhamdulillah, wannan duk za a cimma waɗannan nasarori ne bayan al'umma sun ba da haɗin kai da ya kamata. Mutane fa sun damu da jibgege jibgege fa da aka duba abin da ya yi wa shi ma alƙali da ya gani ya ce, "Kai, ku riƙe shi kawai." Alƙali ya ba mu umarni a rubuce mu riƙe jibgege, mu ci gaba da gudanar da bincike. In mun gama binciken da shi da duk waɗanda muka kamo da laifukan da ya haɗa da duk abubuwan da yake amfani da shi da mai bashi komai da komai, tun daga komai dai, komai da komai a taƙaice. Yawwa, kaji wani wai ta give away yake ana ta ya zamu ya zai ba da shawara yana give away. To ga wani ya ce suna fada korafi mai muhimmanci akan 'yan sandan karamar hukumar ku. Zan sa namba a comment section da Allah, sai a ɗauka kuma a yi ƙoƙari a ga cewa wato an shigar da korafin domin a gyara a kuma yi abin da ya kamata. Eh, za a sa lambobin waya gaba ɗaya insha Allah. Allah kawo ka lafiya, Malam Nuhu Abdullahi mai kawo ziyara. To wani ma ya ce bai kamata ana ƙona mutane mashin ba, saboda haka daidai shawara ne ɗaukar doka a hannu a kiyaye, saboda fa in ta ɓaci ba in ka ɗau doka a hannu kai ma hannun zaka zo. To Allah da ya kiyaye. A ka riƙe shokin ɗinka, lahiya lau muke zaune. Ta ka ji wani ina so in sai bindiga ana zaman lafiya, kai bawan Allah. To ina ga ya kamata in tsaya a haka, na bar ku ku ci gaba da tunda ku kun fi yin kukan kura a nan a media. Yauwa, har yanzu ina ta cewa duk 'yan wannan comment section ɗin har yanzu ba wanda ya yi wani kukan kura, sai wani mutum ɗaya ɗan TikTok da ya tsallako nan ya ce ai ya akwai wanda ya taɓa kamo mana wani ɓarawo da ya sace masa waya, amma shi aka sace da yake to ya fi ɓarayin ƙarfi, ya tattaro su ya kasu Bompai. Amma ni a TikTok na gano shi ya ce wai shi ma ɗan Facebook ne. To a ina da wani sako ko in isar muku ta nan ne? Ba ku bani amsa ba, ku bani amsa. Akwai wani sako, akwai waɗanda nake nema in isar ta nan, za ku kawo mun ka yani yan comment section nan ne. Ni gaba ɗaya fitin da har yanzu ba su kawo mana wani, ana ta kukan kura ba su yi komai ba. Shi yasa ma ina da saƙon da zan ba da nan zan baku. Idan na baku saƙon sai ku isar, amma ni ban ga kuna dan komai ba ne gaba ɗaya, sai dai a comment section. Ya kamata ku fito fili. Kuma insha Allah zan gaya mai girma kwamishinan 'yan sanda a comment section ɗin na Facebook, ya kamata mu ɗebi waɗansu mu mika su gurin kwamanda na vigilante a yi musu training, a sa su vigilante na unguwa. Mu ma a nan Bompai mu ɗan samu constabulary a cikin ku. Duk wanda yake da sha'awa, ina ga ya kamata mu saka taro a nan Bompai da 'yan comment section. Insha Allah za mu samu rana, duk wanda muka ga zai ba da gudunmawa sai mu magana ta comment section, a ba da suna, mu ba da lambar waya. Duk wanda zai zo mu sa rana a zo a dan zauna mu dan ba ku shawarwarin da ya kamata, musamman na amfani da kafafen da kuma yadda za ku ba da taimakon ku na haɗin kai. Ko da ba ku yi kukan kura ba, akwai hanyoyin da za ku ba da haɗin kai sosai. Sannan kuma a cikin ku mu dan duba ko waɗansu a cikin ku mu yi magana da mai girma kwamishinan 'yan sanda, su ma su dan shiga constabulary su ba da tasu gudunmawa. Na ga in ba jawo kuma kai da ƙarfi daga comment section ɗin ba, kullum a nan za ku na lafkewa. Kwanda mu jawo ku a mika wasu gurin kwamandan vigilante, a mika wasu wurin kwamandan mu haɗu mu gyara, a mika wasu wurin yawwa wurin constabulary, duk a raba muku aiki, yawa mu samu ƙarin ma'aikata yawa. Saboda na fuskanci ku kawai dai ku laɓe daga nan kuna turowa message.
To amin, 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 amin. Masu addu'o'i muna godiya, Allah saka da alkhairi. Idan akwai mai tambaya ko shawara, zai iya rubuta mana, ko kuma lambobin da za mu bayar sai a kira a sanar, musamman lambobin shigar da ƙorafin akwai wani abu da aka ga ana yi ba daidai ba. Tare za mu haɗu insha Allahu sai mu yi abin da ya kamata. Wani na cewa Katsina fa, mu nan in kun ji na ina magana nan fa iya jihar Kano ne. In na ba da lambobi na neman taimakon gaggawa na jihar Kano ne. In na ba da lambobi shigar da ƙorafi na jihar Kano ne. Saboda haka nan muna magana ne ta jihar Kano. Saboda haka wanda suke bibiyar mu, suke kallon mu, muna godiya. To amma dai duk maganar da za mu yi da lambobin da za mu bayar ba na ƙasa ba ne ko na jihar Katsina ba ko 'yan Zaria. Ka san 'yan Zaria su ma sukan ɗan leƙo nan, yawwa, suna ɗan leƙowa su ɗan kare mutuncinsu, yawwa. To nan na jihar Kano ne gaba ɗaya. Ka ji fa wani wai meye hukuncin wanda ya kashe kansa ya gudu? Abba Jamilu wane ne? Kai ya kamata a kai, kai ya kamata Abba Jamilu Gwarzo, kai ya kamata a ɗauke ka a kai Dawanau sai a bincika kwakwalwarka da za ka yi wannan tambayar wanda ya kashe kansa kuma ya gudu. Ya kamata mu ɗan bincike ka mu ga ma ya kwakwalwarka take tukunna. Wani ya ce wai ban faɗa musu abin da na je yi a Turai ba. Wato wannan gayyata da aka yi mun ta Turai, daga an yi mun gayyata kuma a cikin ikon Allah mun je. Sati 2 nan da muka yi mun ƙara koyan dabaru na aiki. Duk training ɗin akan abubuwan da suka fi ta'allaka shine ya za a inganta tsaro a yankunan da muke. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abin da aka fi koya mana shine duk abin da za ka yi fa dole sai ka yi gaskiya. Ka faɗi gaskiya kuma ka riƙe gaskiya. Duk gaskiya kawai. So in ka riƙe ta aiki komai zai zo maka da sauƙi. Sannan kuma an ƙara ba mu dabarun aiki na ganin cewa mun ƙara gyara hulɗarmu da al'umma, yadda mutane za su gane cewa mu da su ɗaya ne, yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ci gaba da gudanar da aiki tare. Kaɗan kenan a taƙaice. To ga wata an cinye mata 10,000. To sai ki je police station. To zuwa gobe insha Allah ba ni ne zan zo live ba. Zuwa gobe mai girma kwamishinan 'yan sanda zai zo live. Yawwa, saboda wannan aiki da ya bayan na Kukan Kura za ku ji daga bakinsa kai tsaye. Yawwa, musamman an samu nasarori da yawa da yawa wanda nan gurin ma yayi kaɗan bayyana su. To gobe insha Allah za a gana da mai gayya mai aiki, ba sani ba sabo, mai girma kwamishinan 'yan sanda. Ka ji kai wai yau wani ma zan zama constabulary. Ai sai mun ma screening ai ta. Dole sai mun ma screening mun tabbatar kana da sana'a. Ba wai ka zo ka mai da aikin constabulary shine sana'ar ka ba. Wai wani ya ce wai za su saki Jibgege a comment section. Ka ji su ko? Ba sai da aka kama Jibgege ba amma wai za su sake shi. Da yake sakar kawai a comment section ake saka. To. Bara na bar ku haka, tunda na ga kun fara likimo. Za mu ci gaba da insha Allahu samun lokaci, musamman irin wannan, tunda mun ga gaba ɗaya irin wannan lokacin ne ake kama ku gaba ɗaya. To za mu na samun irin wannan lokacin domin muna tattaunawa. Duk wasu abubuwa da muka gani muke ba da shawara, za mu ci gaba da ba da shawara ta nan, wanda ku kuma ba wai ku sani ba kuma sai ku sanar da al'umma. Duk wani abu da muka ga cewa zai ɗan taɓa tsaron jihar Kano, to za mu sanar da ku sai mu gyara in Allah da tun kankace ma me an magance shi. Saboda gaskiya ana samun nasarori sosai. Akwai saƙonnin mutane saboda yanayi na lokaci. Kaga wani yadda ya rubuta constabulary kuwa? Constabulary, constabulary.
Ka ji kai wani wai abu da police station a comment section, ka ji kai. Ka ji wani wai abu da police station a comment section. Na raba ka ta. Da ƙarfe nawa mai gida za mu sanar da ku insha Allah, za ku gamu da rana ne. Za ku gama insha Allah sharp sharp. To an tambayi jibgege da yawa, kamar jibgegen nan fa kun san yana hannun alƙali, ya ce a tattara jibgege a ci gaba da riƙe shi. Jibgege yana da gangan na kwacen waya guda tara, tara gang ɗinsa guda tara. E, bayan kwacen wayar, bayan sane na waya, satar waya, kwacen waya, yaudarar 'yan mata a sace, abin yayi wa jibgege ma yawa. Kuma duk wannan laifukan fa da shi za mu tattara shi. Shine wani sa'in zaka ji an tashi yanke wa mutum hukunci, sai ka ji misali an ce an kama ka da kaza shekara 10 kaza, sai ka an yanke wa mutum wajen shekara 200 ko 300 a gidan yari. In kuma an tabbatar a cikin laifukan da ka aikata akwai kisan kai ko ni wani abu dai babban fashi da makama, shi kansa ma za a iya maka yankewa hukunci kawai a ce wannan hukuncin kawai shi kenan, kawai ba labari kawai mai gaba ɗaya. Ga wani yana tambaya na wani hukunci aka tanadar wa 'yan fashin waya. A hukunci a gaba da ƙari za mu kai su da manya-manyan laifukan da suka aikata. Kamar yadda na faɗa kuma akwai gana ta musamman da mai girma kwamishina zai da mai girma kwamishinan shari'a. Insha Allah shi ma za ku gani domin ganin cewa an haɗa ƙarfi da ƙarfe an magance waɗannan abubuwa. To wani ya ce wai yaushe za mu haɗa ma da 'yan comment section bayan mun yi da 'yan Facebook, mun ta 'yan Facebook ina ba ka wuta, mun tun yaushe muka zuba musu kwallaye. To jama'a, salamu alaikum. Mu za mu ci gaba da aiki sai da safen ku.